Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, waɗanda suka tura da Dogs ɗinsu zuwa cikin Telegram wallet, yanda za su yi exchanging nashi da kuma yanda za su yi withdraw ɗin dala ɗinsu zuwa exchange, insha Allah shine abin da zan nuna mana. Saboda idan muka duba za mu ga yanzu haka Dogs ɗin ba za ka iya withdraw ɗin shi ka tura shi zuwa exchange ba, sai zuwa nan gaba za su ba da dama insha Allah. A misali kamar wannan, idan muka duba za mu ga idan ka zo wurin sending, akwai option dama guda biyu da ake iya sending, ko dai ka tura Telegram wallet ko kuma external wallet. To idan external wallet ne, kun ga sending to a crypto network din is not available yanzu, sai a yau 27 da misalin ƙarfe 11 na safe insha Allah za su buɗe shi. So yanzu a yanzu ba su buɗe ba, saboda haka zaka iya exchanging din abinka. Kuma exchange din kana da option guda biyu. Misali, ko dai bara ta buɗe dan na fito baya. Option guda biyu kake da shi, ko dai yawwa, ko dai ta nan wurin ka zo ka taɓa wurin exchange ɗin nan kamar yadda muke gani, ko kuma ka zo ka hau kan shi Dogs ɗin. Shi ma idan ka hau kan Dogs ɗin, za ka ga akwai wurin exchange. A misali, idan ka taɓa nan gurin exchange da yake sama, gashi za ka ga a nan sama za ka zo kai selecting shi Dogs ɗin, a nan kuma ka sa USDT sai ka canza shi. Sannan za ka iya ɗaukan Dogs a nan gurin, za ka zo ka iya taɓa kan Dogs ɗin. In ka taɓa Dogs ɗin ya buɗe maka, za ka ga a nan gurin akwai exchange, sai ka taɓa shi. In ka taɓa exchange ɗin dai, za ka ga process ɗin ɗaya ne. Kun ga daga nan sama gashi akwai Dogs ɗinka, sannan daga nan ƙasa kuma USDT. Za ka iya canzawa idan kana so ka mai da shi zuwa Ton ne ko kuma BTC ko Notcoin. So shikenan, yanzu muna so za mu mai da shi zuwa USDT ne, sai mu bar shi akan USDT ɗinmu. Sannan sai ka sa adadin da kake so za ka canza na shi Dogs ɗin. Idan duka ne kake so za ka canza, sai ka rubuta maximum na wannan Dogs ɗin da kake da shi. So gashi kamar yadda muke gani yayi appearing, sai ka sa maximum. Misali yanzu kun ga maximum gashi guda 6,400 kenan da takwas muke da shi. Idan za a ba mu USDT, gashi za mu samu 7.3 USDT. Shikenan, sai ka yi clicking wurin review details ɗin nan. Idan ka clicking review details, gashi za ka ga sun nuno maka bayanan. Gashi nan za ka yi exchanging, gashi nan final equivalent value na abin da zaka samu ga USDT ɗin nan 7.3. Shikenan, sai ka ce confirm and exchange. Da zaran ka yi clicking confirm and exchange, shikenan, exchange in progress gashi nan. Shikenan, sai ka ce done. So idan kai done ɗin nan, idan ka dawo baya, zaka ga gashi dalan ka ta hau kan balance insha Allah. So wannan dalan shine zaka iya withdraw din shi zuwa cikin Bybit naka ko kuma kowanne exchange kake so ka tura shi. Sannan ga waɗanda suke so su saida mana da dala din, za su iya mana magana, sai mu ba su wallet address da memo na Bybit ɗinmu, sai su turo mana insha Allah. So a nan wurin zaka yi clicking wurin send. Idan kai clicking wurin send, zaka ga akwai options. Waɗannan options ɗin kaga zaka iya sending to Telegram contact ko kuma ka tura wa external wallet. To in ka taɓa external wallet, shine wanda zaka ɗauko wallet address ɗin ka zo ka saka wanda zaka turawa. Sannan wallet address ɗin gashi nan sun ce due to high traffic on the Tron network, TRC fees have temporarily increased. So kana da dama ka ɗauka ko Ton ko kuma TRC. To mu yanzu za mu yi amfani da Ton network ne. Shikenan, ya dama gashi yana kan Ton network. So shikenan, sai ka ɗauko wallet address na wannan Ton network ɗin, sai ka zo ka saka shi. Misali yanzu idan muka je cikin exchange namu, bara mu duba Bybit namu, sai mu je mu ɗauko wannan wallet address ɗin. Misali yanzu ga Bybit, bara Bybit ya buɗe, sai in nuna mana yadda za mu ɗauko wallet address na USDT ɗin da za mu turo insha Allah, USDT Ton kenan. So idan exchange naka ya buɗe, ko Bybit ko ma dai wannan exchange ne, zaka taɓa wurin deposit, ko dai ta nan kan homepage ka taɓa wurin deposit, ko kuma ka zo ta wurin asset. In ka zo ta wurin asset, gashi nan zaka iya clicking deposit. In kai clicking deposit, za a nuno maka kai depositing crypto ne ko menene. Shikenan, sai ka ce deposit crypto. In kai selecting option na deposit crypto, shikenan, sai kai selecting wannan crypto kake so kai depositing. Kun ga USDT ne, mun yi clicking USDT. Shikenan, gashi nan USDT din akwai ERC20, TRC20 da sauransu. So mu za mu ɗauki Ton ne, gashi nan na kan Ton network. Shikenan, sai ka taɓa Ton. Idan ka taɓa na kan Ton network, kun ga gashi nan zai baka akwai, za su ce ma make sure ka ɗauka da wallet address da kuma memo. So kun ga za mu yi copy ɗin wallet address, sannan za mu yi copy ɗin memo. Wallet address da kuma memo duka guda biyu, kowanne ya kasance ka ɗauke shi. So idan muka je can cikin, saboda haka gashi yanzu ina za mu koma cikin Telegram ɗinmu. So gashi kamar yadda muke gani, mun dawo cikin Telegram, ga Telegram ɗin ya buɗe. So shikenan, sai ka zo wurin kan USDT ɗin da kake da shi. In muka duba za mu ga yanzu ga USDT ɗinmu da muke da shi. Saboda haka sai ka taɓa kan wannan USDT ɗin, gashi zaka ga wurin send, sai ka taɓa wannan wurin send. In ka taɓa wurin send, sai kai selecting wannan external wallet kamar yadda na faɗa mana. Make sure yana kan wannan Ton ne, saboda Ton ba ma fee a halin yanzu. Saboda haka sai ka zo sai kai pasting ɗin wannan wallet address ɗin da ka kwafo. Idan muka duba za mu ga wallet address ɗin da muka kwafo, mun sanya shi. Shikenan, idan ya gama loading, gashi zai nuna maka kayi continue. So gashi nan idan ya gama loading ɗin address ɗin, gashi zai nuna ma continue, sai kai clicking continue. Kamar yadda muke gani, gashi nan nayi clicking continue. Za a ce ka sanya adadin USDT ɗin da kake so zaka tura. Saboda haka sai ka shigar da wannan adadin USDT ɗin. Let's say yanzu mu muna so za mu shigar da maximum ne. So gashi nan kun ga yanzu na shigar da maximum adadin da nake so zan tura. Shikenan, sai ka ce continue. So idan kai clicking continue, gashi zaka ga a nan gurin sun nuna maka cewa add a transaction tag with 7 or 8 digit To prevent fund loss. Gashi nan, sai ka zo sai ka yi clicking, sai ka saka wannan. Kar ka manta, ka tabbatar a nan gurin ka zo ka saka wannan memo ɗin da ka kwafo. A nan gurin kuka duba, zamu ga mun kwafo wannan memo ɗin. Make sure ka sa shi. Gashi nan memo, make sure ka sa shi, shine tag ɗinka. Make sure ka sa shi. Ina ƙara nanata mana saboda za ka yi losing fund ɗinka idan baka sa shi ba. Kamar yadda muke gani, bayan wallet address a nan gurin a ciki, gashi idan ka kwafo wallet address, ga memo na a ƙasa, shine tag, dole sai ka kwafo shi. So shikenan, yanzu ka shigar da komai, bayanan ka gashi sun baka wuri, ka sa wannan tag din. Shikenan, sai ka zo ka ce confirm and send. Kamar yadda muke gani, da zaran ka yi clicking confirm and send, gashi nan USDT send, the transaction is being processed and will be completed soon. Babu wani charges. Shikenan, ka riga da ka tura insha Allah. So waɗanda duk suke so za su sayar mana da dala ɗinsu daga Telegram, su yi mana magana, sai su kalli wannan bidiyo ɗin insha Allah, sai su yi exchange zuwa dala, sannan mu ba su wallet address da kuma memo da za su turo mana da USDT. Idan ka tashi turo mana, dole ne ka saka wannan memo ɗin a wurin da suka ce ka saka. In baka saka ba, ba zai zo mana ba, kuma ka yi losing fund ɗinka. Waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.